Tuni muke ce maku shugaban ƙasar Amurka ya riga ya tona ma Amerika asiri. Kuna ganin kamar ƙarya ne, kuna ganin kamar ko farfaganda ne, kawai labari muke kawowa a media. To yanzu gashi ta faru ta ƙare. Ƙasar Koriya ta Kudu tana neman sasanci tsakaninsu da Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu yana neman Kim Jong Un ya ba shi haƙuri. An shirya zaman a China, za a yi zaman a China a kan su zo su sasanta su mai da yankin su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin shi shugaban ƙasar Koriya ta Japan, kun sani Japan sun dogara ne kacokan da Amurka a da. A da ƙasar Japan sun dogara ne kacokan da Amurka. To wannan yaƙin na Iran ya haska masa cewa idan fa al'amarin ya taso, yaƙin ya taso ya dagule, Amurka ba za ta iya masu komai ba. Sun ga abubuwan da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya a yanzu, duk ƙasashen da suka dogara da Amurka sun ga irin kashin da suke kwasa a wannan yaƙin da Iran. Sun ga yadda Iran suke kace-kace da su. Shi yasa yanzu suka yanke shawaran gara su zo su nemi haɗin kai a yankinsu gaba ɗaya, su zauna lafiya kawai, su daina wannan gaban. In dai kana bibiyan harkokin diplomasiya na duniya, ka san zaman doya da manjan da ake yi tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Koriya Japan. In dai kana bibiyan harkokin diplomasiya, ka san wannan zaman, ka san zama ne wanda ake na doya da manja, babu ga maciji tsakani. To yanzu ƙasar Koriya ta Kudu ta nemi ƙasar Koriya ta Arewa da su zo su zauna su sasanta kawai. Maganar su dogara da Amurka ma bata taso ba kawai. Wannan shine magana ta gaskiya. Tuni na gaya muku cewa wallahi inda Trump kafin fara yaƙin nan a ce ka kaddara ana haska maka goban ka kalla, na rantse maku da Allah da na ba zai shiga yaki da Iran ba, wallahi.
In dai ka riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gama komai a duniya. Mu masu tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da addu'ar da za mu sai mun ce Allah muna tawassuli ga sayyidus sadati. Game da muka samu daular musulunci Iran tana yi, tana girmama dukkan ba ma ahlul baiti ba, tana girmama masu ƙaunar ahlul baiti. To alhamdulillah rabbil alamin. Kun ji ba abin da ya fito ya faɗa. Donald Trump da bakin sa ya fito ya ce sai ya yaki daular musulunci, yaƙin da ba za ta mantawa ba a duniya. Amma me faɗi da ƙarshe? Da ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya ga ya kasa. Shekaran jiya wancan ya fito yana cewa to yanzu ya wani irin mugun yaki wanda wannan yaƙin sai ya karye tattalin arzikin Iran gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga masu faɗa dan Allah, wanda idan za su aikata ba sa magana, sai dai kawai a ga sun aikata. Suka ce muna nan muna jiran ka. Ko kun san da cewa a yanzu haka abin da kamar ka ce naira ɗayan Iran tana dala ɗaya tana daidai da miliyan 2 na kuɗin Iran. Dala ɗaya tak ita ce miliyan 2 kuɗin Iran. Amma duk da haka daular musulunci ta kare kanta. Allah kuma Ubangiji ya kare ta, Allah kuma ya bata sa'a. Kuma yanzu suna nan suna shirin za su canza kuɗin su. Domin yanzu maganar da nake gaya muku, China, Russia, Russia kenan, da ɓangaren Middle East, yawanci duk sun musu mubaya, duk sun musu mubaya, kuma sun shirya za su yi kasuwanci da su. To yanzu ana nan ana jira a ji mai Donald Trump zai ce. Saboda yanzu haka maganar da nake gaya muku, jibi idan Allah ya kai mu, wannan mutumin shugaban ƙasar China zai je zuwa Egypt domin za su je su tattauna a game da yadda za su bullo business ɗin da za su ringa yi tare da su da daular musulunci, kamar da daular Egypt ita ma ta yi mubaya akan dukkan harkokin business idan ya kama za a iya yi tare. Muna matsayin musulmi, to mu haɗa kanmu guri guda, mu riƙe kanmu guri guda, mu tsaya duk abin da za mu yi. Muna da dukkanin wasu abubuwa da suke so su yi mana su, to mu ma za mu iya yi. Sannan kuma muna da uwa uba China, wacce ita kuma wannan China ba wai a'a za ta karɓa ba ne ta hana ka ko kuma ta ɗora maka wasu abubuwa na daban. A'a, za ta zo ta taimaka wa ƙasar ka ne, sannan kuma ta buɗe ma harkar kasuwanci, sannan ta mai maka da abin da yake da tsada a mai maka da shi mai sauƙi. Kamar yanzu misali, kwanakin baya fa abin ya faru fa, Bola Ahmed Tinubu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Al'umma, kar ku jawo shi na akan nace Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, in ka so shugaban ƙasar ka ne, ni ma shugaban ƙasa ta ne. Duk inda muka shiga a cikin duniyar nan, in dai 'yan Najeriya ne mu, wanda za a fara mana kira cewa shine shugaban ƙasar mu shine Bola Ahmed Tinubu. In mun ki, in mun so, in mun so, in mun ki, haka Allah ya so da shi, haka kuma Allah ya bashi mulkin nan. Ya atul mulku man yasha, kamar yadda na faɗa, ina ƙara maimaitawa, ba wanda ya isa ya ƙwace masa. Idan Ubangiji Allah ya kawo lokacin da zai sauka, Allah zai kawo lokacin, kamar abin kamar wasa ne. To yanzu ba abin ma da zai baka mamaki, yanzu shi idan ya saukan, wane ne zai hau? Wane ne zai hau? Duk tafiyar ɗaya ce ba. Muka zo muka ce Obasanjo baya mana daidai, ya sauka. Goodluck ya hau, muka ce baya mana daidai, ya sauka. Abdulsalam ya hau, muka ce baya mana daidai, ya sauka. Buhari ya hau, muka ce baya mana daidai, ya sauka. Bola Ahmed Tinubu ya hau, shi ma yanzu al'umma gabaki ɗaya kowa Bola Ahmed Tinubu shine gidan kai shiga je maka wannan abu. Na farko barin gaya maka wani abu da ya fara yi.
Ko kun san da cewa a yanzu haka maganar da nake ganku akwai harkokin business ɗinmu na Najeriya wanda ya kama wajen 75% duk ya karkatar da shi zuwa China? Ya karkatar da shi zuwa China. Wai ba mu kula da cewa yanzu akwai wasu motoci da suke shigo mana cikin Najeriya masu sauƙi ba, wanda za mu iya amfani da su wajen electronic? Wai mu kula da cewa yanzu wutar ƙasar ta fara gyaruwa ba? Duk ba mu lura da wannan ba? Ba mu lura da wasu abubuwa suna canjawa ba? Kawai mu dai matsalar mu cewa Bola Ahmed Tinubu bai da kirki, bai da imani, bai da waye, bai da waye, bai da waye. Kuma Allah ya riga ya bashi wannan mulkin daidai mu ne. Mu binciki halayen mu. Idan mun ga halayen mu suna da kyau, ma'ana ta to halayen suna da kyau. Idan muka ga halayen mu ba su da kyau, to mu binciki abin da za mu binkita. Mu binciki shugabannin mu, dan manzon Allah ne ya gaya mana. Waɗancan da suka prime minister ne bai ka takalminsa a ɗinke gurin shushe na. Shugaban ƙasa guda ne ya je gurin shushe yana ɗinke mata takalminsa, bai da ko sisi. Mun banta da wannan shi ma da ya rasu, Allah ya ji kare, Allah ya gafarta masa, ya shahada. Dala 61 ake bin sa bashi, direban gidansa da kuɗin makaranta da bai biya ba. Amma mu manyan mu suna ina? Da shugabannin mu da manyan manyan malaman mu. Miliyoyin kuɗi zaka ji ana lissafawa. Ka ji malam malam miliyan kaza, sanata wani miliyan kaza. Duk ba za mu binciki wannan ba. Duk ba za mu binciki wannan ba, ba za mu tsaya mu tunani a wannan gurin ba. Kawai mu tunanin mu shine Bola Ahmed Tinubu ya bi mu gida gida ya ringa raba mana kuɗi. Ko? To addu'a ya kamata mu masa, kamar yadda Annabi ya ce. Idan shugabanni suka taɓarɓare muku, to ku yi musu addu'a. Idan kuna tsine musu albarka, lalacewa za su ƙara yi. Domin muna nan muna kan wannan bakar ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Addu'a za mu yi masa. Allah Ubangiji ya shirye shi, Allah ya bashi damar da ya gyara ƙasar dan girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
To fa, 'yar jaridan nan fa mai suna Laura Loomer fa, wacce ta taɓa sa Netanyahu ya hari masallaci a cikin Gaza, kuma ta taɓa sa Donald Trump ya koma yaƙin da ake a Iran fa. Yanzu ta dawo fa da al'amuran ta fa zuwa cikin gidan Amurka, inda take kiran shugaba Donald Trump akan cewa ya takura musulmai, kada ya sake dinga ba su fawa suna shiga cikin ofisoshi na cikin gwamnatin ƙasa. Ta ce duk musulman da suke ƙoƙarin shiga cikin takarkaru na ƙasar Amurka, a san yadda za a yi a daƙile su, kada a sake a ba su wannan power, saboda hakan zai zame wa barazana wa 'yan Amurka da kuma al'adun Amurka tun kafin zuwan musulmai ƙasar Amurka. Ta ce in dai aka bar musulmai suka zama majority a Amurka, in dai suka zama majority a Amurka, to yanzu za su shiga cikin wani halin ha'ula'i kamar yadda Iran take azabtar da mutanenta a cewarta. Kun gane, haka musulmai yanzu za su da ƙasar Amurka, saboda yanzu ana magana ne za su kawo shari'a law. Har yanzu su mutanen nan sun kasa fahimtar mecece shari'a law, ya ma take wakana, wa take amfana, waye a ciki. Wa'insu musulman ma suna da zaɓin ma su shiga ko su fita a cikin tsarinta. To tana magana tana amfani da wannan razanin cewa in dai har ba a yi maganin musulmai ba, an ƙarar da su daga cikin ƙasar Amurka, a kore su, a tattara su. Ta ce ita a shirye take ma za ta iya cire kuɗinta ta ba da jirgi wanda za a sa musulmai a kora su gida, tun daga kan waɗanda aka haifa a can wanda suke da mukami. Kun san yanzu musulmai suna shiga cikin siyasar Amurka, sun gano cewa in dai ba su fara shiga cikin siyasar Amurka ba, to tabbas za a dinga yi babu su, su za a dinga zalunta, a dinga barin su a baya. Kuma shigar su suka dinga nuna halayensu na musulmai, shikenan Amurkawa da dama, musamman ma 'yan ɓangaren Democrat, suka fara yaban addinin musulmai kuma da musulman ma gabaki ɗin. Shi sa yanzu daga musulmi ya fito a jam'iyyar Democrat, yanzu na za ku ga an zaɓe shi, saboda an mana shaida ta kirki kuma da yadda muke wakanar da shugabancinmu. In kuka dubi irin Gabas ta Tsakiya, kai kun san cewa addinin Musulunci ya yi yadda suke wakanar, duk da cewa munafukai ne, amma a suke tafi da tsarin mulkin su daidai yake da tsarin addinin Musulunci, wanda su ma wa'annan 'yan siyasar Amurkan musulmai su ma irin wannan tsarin suke zuwa da shi, amma Amurkawan suke jin daɗin irin wannan. Shine ta kira da shugaban ƙasa Donald Trump akan cewa ɗauki hukunci akan musulmai, ya ƙarar da su, ya kora su gidaje. Kuma wannan matar ta taɓa zuga Netanyahu ya tarwatsa wani masallaci a Gaza, sai da ya tarwatsa. Kuma kwanaki da aka samu sulhu tsakanin Iran da Amurka da Isra'il, sai da ta zuga Trump akan cewa ya ƙara kai hari, shine ya ƙara kai harin nan. To wannan abin ba mu san me za ta yi ba, don haka ku taya mu da addu'a kada wannan matar bakinta Trump ya amince da wannan abin, duk da cewa duk abin da ta buƙace shi yayi akan musulmai 'yan Amurka, babu wani abu, gwamnatin Trump ba ta da constitutional power da za ta iya koran musulmai daga cikin ƙasar Amurka, musamman ma wanda aka haife su a cikin Amurka. Na gode, ku taya mu da shi.